Lamarin so ya saka ni ina ta zubar da ruwan hawaye.
Lamarin so ya saka ni ina ta zubar da ruwan hawaye.
Lamarin so ya saka ni ina ta zubar da ruwan.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a tashar Ramas TV YouTube channel. Ku danna mana subscribing idan yau ne farkon zuwan ku wannan tasha mai suna Ramas TV. Har yanzu muna cikin littafin nan ne mai suna Ruwan Hawaye, kashi na biyu. A makaranta ina cikin aji, ta windo na hango wani malami yana yi wa wasu ɗalibai maza gwale-gwale ta hanyar sanya su yin tsallen kwaɗo, amma bisa ga yadda na ga suna yin tsallen kwaɗon, sai na lura suna yin ko dai ha'inci ko kuma ba su iya ba. Don haka na fito daga ajinmu, dama malaminmu bai zo ba, na je na ce wa malamin, "Malam, waɗannan fa ba su iya tsallen kwaɗon nan ba, ba daidai suke yin sa ba." Malamin cikin gatse ya tambaye ni, "Ko za ki iya gwada musu yadda ake yi?" Na ce, "Ƙwarai ma kuwa." Nan na fara tsallen kwaɗon nan ɗal ɗal ɗal, na je na dawo. Malamin ya ce, "Very good, kun ga yadda ta yi ko? To maza kuma ku yi kamar yadda ta yi." Amma sai ɗaliban nan suka ce ai su ba su gani sosai ba, suna so in sake gwada musu yadda za su yi. Na sake yin wani tsallen kwaɗon ɗal ɗal ɗal, na je na dawo. Nan ma fa dai ɗaliban nan suka ce ba su gane ba. Malamin yana sane, amma ya sake ta yake tambayan su, "Wai shin ba ku gane ba kenan kuke nufi?" Suka ce ai su kan gaskiya har yanzu ba su gane ba, in sake gwadawa. Sai da ne tsallen kwaɗon nan ya kai sau shida ina zuwa ina dawowa, amma ɗaliban nan suka ce wai su ba su gane shi ba. Shi kuwa malamin ya ce in sake, yana cewa yake in sake gwadawa. Tun ina yi cikin marmari har abin ya zo ya gundure ni, tun ina dariya har na dawo na fara hawaye. Na gaji tulis ina neman sauƙi, amma ɗaliban nan fur sun ƙe ƙasa ƙasa sun ce su ba su gane ba. Shi ko malamin ya ce ba inda ba inda zani har sai ɗaliban nan sun gane yadda ake yin tsallen kwaɗon nan daidai. Kuka nake riris ina ba da haƙuri akan malamin nan, don Allah ya haƙuri ya ƙyale ni in tafi, amma ya ƙi ya saurare ni, ya ce lallai sai ɗalibansa sun gane yadda ake yin tsallen kwaɗo mai kyau. Malamar mu na hango za ta shiga ajinmu. Na ƙwalla mata kira, malamar ta ƙaraso inda muke, ta ce, "A'a, lafiya kuwa?" Nan aka bata labarin abin da ya faru, ta ce, "To shikenan, tunda ke kika iya tsallen kwaɗo daidai, ki gama koya musu. Idan kika gama koya musu sai ki same ni a aji." Na ga dai alama da gaske malamar mu tafiya za ta yi ta bar ni a cikin wannan ukubar. Na yi wuf na riƙo sawayenta, sai da ta yi tangal-tangal za ta faɗi, ta maza ta ture ni, "Ke, sakanni." Na ce, "Don girman Allah malama, ki mai rai, wallahi tallahi ba zan sake ba, don Allah don annabi ki haƙuri, ki ba su haƙuri, na gane kuskure na." Malamar ta dube ni ranta a bace, "To yanzu don Allah me kike so na yi musu kenan? In ba su haƙuri a kan me?" Na ce, "Don Allah ni dai na gane kuskure na malama, ki yi haƙuri a madadina, ki ba wa malam haƙuri, wallahi na gane na yi kuskure, don Allah a ƙyale ni in shiga aji, a bar ni in shiga aji haka." Kuka nake riris ina roƙon malaman nan, da kyar dai ta ji tausayi na, sannan ta ba wa malamin nan haƙuri, aka bar ni na shiga aji. Ko da aka tashi a makaranta sai tafiya ta gagare ni, saboda duk cinyoyina sun yi tsami sai ciwo suke yi. Don ko filin tara ma ban fita yin breakfast ba. Da kuɗin taran a hannuna na hangi wasu yara suna tafiya suna tura wata kura akan hanyata ta komawa gida. Na ce, "Kai, don Allah ku ɗauke ni a kuran nan taku ku kai ni gida, zan ba ku ₦10." Nan da nan yaran suka karɓe ni, suka karɓe ₦10, ni kuma na shiga cikin kurar suka fara tura ni a ciki. Suka fara tura ni a ciki, muna tafi muna hirar mu da su. Ina cikin kurar nan suna tura ni, na hango ɗan ƙwallo akan babur yana tafiya, akan babur yana tafiya. Da ya hango ni sai ya kau da kai, saboda shi a zatansa baya so in gani, saboda baya so na gan shi ko kuma shi ya ganni, saboda kada in ji kunya. Don haka sai ya ɗauke kansa kamar bai ganni ba. Ni ko a jikina na buɗe muryata iya ƙarfina na ƙwalla masa kira da ƙarfi, "Ɗan ƙwallo, kai ɗan ƙwallo!" Ya waiwayo yana neman ta inda kiran yake fitowa.
Na ɗaga masa hannaye na bibbiyu ina nuna masa alamar ya hango ni, ina cewa gani ta nan, gani ta nan. Sai na ga ya dafe kai, sannan ya juyo. Alamar dai takaici ko kuma mamaki. Wai ke kan Kakandi, ke wace irin mata ce? Yanzu ke ne a cikin kuran nan haka ai ake tura ki kamar buhun gwaza? Na tuntsire da dariya, buhun gwaza kuma? Wallahi kuwa ni ce. Kasa tafiya na yi dai, shi sa na ce yara su ɗauke ni su kai ni gida, zan ba su ₦10. To fito mu tafi, ya isa haka, don Allah Kakandi ki san kin girma, yanzu fa ke ba yarinya ba ne, kuma yanzu fa ba a ƙauye kike ba, ya kamata a ce ki san kin girma. A garin yaya har kika kasa tafiya? Na ce wallahi tsallen kwaɗo na yi, shi tsallen kwaɗo na yi a makaranta. Ya sha dariya sosai da na bashi labarin tsallen kwaɗon da na yi. Ya ce ba kya jin magana. Kin gani ai gaba ma sai ki sake gwada wa mutane yadda ake yin tsallen kwaɗo. Ji gobe kuma idan kika zo sai ki koya musu yadda ake yin gudu ko kuma gudun agwagwa a ruwa ko? Na tuntsire da dariya, kai ma dai kana da abin dariya sosai. Ya ce amma ba kya jin kunya, budurwa da ke a kanki ana tura ki a cikin kura, ke ba yarinya ba? Na ce kunyar me kuma? Kai ɗin daga ina kake yanzu? Ya ce na ɗauko yaran ogana ne daga makaranta, sai na biyo ta gida. Sai na biyo ta gida, ashe da rabon za mu haɗu ne da kai da ke. Na ce masa to yanzu kai da zaka koma shago, me ya kai ka da ɗauka ta ka sake mai da ni gida? Kada fa a ga kai ma, kada fa a ga ka daɗe. Ya ce kada ki damu, ai yayana ne, kuma ke ƙanwata ce. Idan na ce masa na ɗauki ƙanwata ne, na ɗauko ƙanwata ne daga makaranta, sai ya zama laifi tunda shi ma ƙanwarsa ne ai. Na ce kuma fa haka ne fa. Amma me kuke sayarwa ne a shagon naku? Ya ce electric home appliance. Na ce da Hausa kuma fa me kenan? Ya ce kayan amfani na gida masu amfani da wutar lantarki, kamar su fanka, TV, dutsen guga, butar ruwan zafi da sauransu. Na ce oho, na gane. Duk ranar da na je ni kasuwa zan je ta shagon ku in ganka. Yana sauke na ƙofar gidan namu ya ɗauko ₦200 ya cillo min. To gashi, maza ki siyo Rob ki shafa a inda ya miki tsamin, dan na san yau kan zaki ji jiki. Ko ke ma zan aika ki, zan kira mama ne ta zo ta gasa miki da ruwan zafi domin ki samu yin bacci kamar yadda take min. Na tuntsire da dariya, na ce masa zo ka karɓi kuɗinka, ni ba zan ɗauka ba. Na faɗa cikin gida kawai, shi ma sai na ga ya buga mashin ɗin ya tafi ya bar 200. Bayan ya tafi na zaro kai na leƙo in ga 200 tana nan ko ba ta nan. Na daɗe ina leƙen 200 saboda kada ina tsoron ko ya ɓuya ne shi ma. Sai da aka ɗauki mintuna tukunna sannan da na hango wasu mutane na tafo da gudu na ɗauki 200 ina murna in saka ta a cikin jakata na shige cikin gida. Wasa-wasa dai dangantaka ta da ɗan ƙwallo ta zama shine babban abokina. Har idan ban gan shi ba, bana jin daɗi. Haka kawai sai in ji ina so in je gidansu in taya mamansa aiki kamar shara, wanke-wanke da sauransu. Wata rana ina gidansu ɗan ƙwallo ina yi wa mamansa wanke-wanke sai gashi ya fito. Ya yi wanka sosai har da gilas. Ya ku fesa wannan turaren nasa da nake so mai matuƙar daɗi. Na kalle shi na ce ɗan ƙwallo ne ko kuma ɗan gaye? Ya ce ke dai kin fiye tsokana, ko in zo in taya ki ne? Na ce la, ka ji ka da rigima. Yadda kai wannan wankan 'yan gayen zaka ce wai zaka taya ni wanke-wanke? Ya ce idan kin ce in taya ki ai sai in taya ki. Na ce to zo mana, bismillah. Ga mamaki na sai na ga ya je ya cire kayan ya sake sako doguwar jallabiya. Na ce a wai kai da gaske kake? Bari ma ki gani. Kawai sai na ga ya sa hannu ina wankewa shi kuma yana ɗauraye kwanukan. Mama ce ta leƙo ta ganmu muna wanke-wanken tare, mamaki ya kama ta, ta ce a'a, wai dama kai ba fita kai ba ne? Ya ce eh, har zan fita sai Kakandi ta ce in taya ta ɗauraya. Na yofi na ce la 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 la. Wallahi mama ba ni ne na ce ya taya ni ba, shi ne dai ya ce zai taya ni. Ya galla min harara, oke, ƙarya nake miki kenan? Na ce ba ƙarya kake yi ba, amma dai ba gaskiya ba ne. Kuma mama ta ce rabu da shi.
Ai na san shi shine zai ce zai taya ki. Tunda nake da Sani bai taɓa cewa zai yi mun, bai taɓa yi mun wanke-wanke ba, sai dai shara ko wanki, amma yau ta sanadinki gashi yana wanke mun kwanuka. Allah ya yi miki albarka Kakandi, Allah ya yi miki albarka Kakandi, sirikata ta kaina. A jikina ji na yi kamar an tsinke min wata jijiya, kuma da muka haɗa ido da shi. Da muka haɗa ido da shi ya ga na turɓina fuska, shi kansa ya san cewa abin bai min daɗi ba, kuma shi ma sai na ga kamar abin bai masa daɗi ba da mama ta ce min sirikata. Duk sai muka yi tsumu-tsumu kamar waɗanda ba mu da gaskiya. Tun daga wannan ranar ban sake komawa gidan su ɗan ƙwallo ba, shi ma kuma ban sake yarda mun haɗu da shi ba. Tsawon kwanaki 3 ina masa ‘yar ɓuya saboda ni gaskiya ban ji daɗin maganar da mama ta faɗa ba. Kawai don ina mutunci da ɗanta, shi kenan sai kuma a ce ni sai a ce saurayina ne? Ashe dama kallon da ake yi min kenan a matsayin budurwa mai zuwa gidansu saurayi? Tabɗijan, wannan wani irin rashin kunya ne? Wannan rashin kunya har ina? Insha Allahu ni kuma na yi alkawari ba zan ƙara zuwa gidan su ƙwallo ba, da gidan su ɗan ƙwallo ba, tunda dai irin wannan kallon suke min a matsayin budurwa da take zuwa gidan su saurayinta. A dokin ƙofar gidanmu, hannuwa na biyu na sa na riƙe ƙofar gidan namu ina lilo tare da ɗangala sawaye na sama irin dai yadda yara suke yi. Ta baya na ji an ce sannu biri sarkin lilo, ya faɗa cikin nutsuwa da tausasa murya. Ko ban gane, ko ban ga fuskar mai maganar ba, ko ban ga fuskar mai maganar ba, muryarsa ta bayyana min ko wane ne, sannan ƙamshin turarensa ya sake fallasa min ko waye shi. Ɗan ƙwallo ne. Na saki ƙyauren tare da direwa ƙasa a subhanallahi, baki ji ciwo ba dai ko? Ya tambaye ni cikin nuna kulawa. A tsaye yake ya naɗe hannayensa a kan ƙirjinsa. Kakandi, laifin me na yi miki ne? Yau kwana 3 da wuni 4, yau kwana 3 da wuni 4 kenan ban ganki ba, kuma na tambayi mama ma ta ce baki je gida ba. Shine na zo da nufin in shiga har gidanku don in tambaya, shin ko lafiya kuwa? Tura baki na yi tare da yi masa gajeriyar harara ƙasa-ƙasa. Na ce, me yasa ka ce wa mama ni ce budurwarka, ni budurwarka ce? A ina ne ni da kai maka zama saurayi da budurwa? A hankali ya girgiza kai. Jikina ya bani akan ɗauke sawun da kika yi. Yana da alaƙa da maganar da mama ta faɗa a ran nan. Dan na lura kamar maganar ba ta yi miki ba ta gamsar da ke ba. Na san cewa da in haka haɗa ido da ke, kamar maganar ba ta yi miki daɗi ba. Amma in za ki yarda da ni, zan iya rantse miki da girman Allahn da ya halicce ni. Ba mu taɓa wata magana makamanciyar wannan da mama ba, ita ce dai kawai ta gina wannan maganar saboda yanayin shaƙuwarmu da ni da ke, sannan a yanzu, saboda yanayin shaƙuwarmu da ni da ke, sannan kuma a yanzu mama take ganin kamar cewa ni, saboda yanayin shaƙuwarmu da ni da ke take ganin kamar ni da ke soyayya muke yi. Sannan kuma a yanzu mama bata da wani buri kamar a ce mata yau ga budurwata, domin bata da burin da ya wuce a duniya a ce yau ta ga ranar aurena. Shi sa take fatan ganin budurwata, a zatanta bayan mutunci akwai wata alaƙa tsakanina da ke. Amma don Allah ki yi haƙuri, zan fahimtar da ita, ba zan sake danganta ki da ni ba. Ba za ta sake danganta ki da ni ba, insha Allahu daga yau zan mata magana. Wata kalma irin wannan makamanciya ba za ta sake shigowa tsakaninki da mama ko kuma da ni ba. Ban san dalilin da ya sa ba na ji tsoro ya kama ni da jin maganarsa ta ƙarshe cewar mama ba za ta sake danganta ni da shi ba. Na rasa me zan ce masa, don haka na zaɓi in yi shiru. Don haka na zaɓi na yi shiru kawai. Shikenan, na gode, sai an jima, ki ci gaba dalilanki kawai, ya faɗa. Shikenan, na gode, ki ci gaba dalilanki kawai, ya faɗa. Sai an jima, ya faɗa yayin da yake saurin juyawa ya bar ni a gurin ina tsaye na kasa cewa uffan.
Maganarsa ta ƙarshe ta zo da wani rauni a ciki, wanda ba dan na san shi ɗan gaye ba, dan na san ɗan ƙwallo da jarumta ba, da sai in ce kuka yake yi. Kuna masa ido kawai na yana ina bin sa da kallo yana tafiya. Fatana da addu'ata shine Allah ya sa ya juyo. Idan ya juyo, ni kuma zan tafi da gudu in je in bashi haƙuri, in ce masa ba fa wani abu nake nufi ba, amma kuma tafiya kawai yake ba tare da ya juyo, tafiya kawai yake ba tare da ya juyo ba. Har sai da ya ƙule. Na rasa me zan ce, ni kaina sai da in ji kukan ya fara zuwa min. Jikina a sanyaye na shiga cikin gida. Ina shiga cikin gida na tarar da Ambu tana yin girki, amma ban yi mata magana ba, na wuce kai tsaye cikin ɗakina. Na kwanta na yi shiru, na kasa cewa komai. Tunani nake kala-kala a cikin zuciyata, amma daga ƙarshe zuciyata take tambaya ta. Wai ke menene abin tunani? Menene alaƙar ki da ɗan ƙwallo? Dan kawai ya faɗi wannan maganar shikenan sai ta tsaya miki a ranki? Me kike nufi? Ko dai daga sai kina soyayya da shi ɗin ne? Tabɗija. Ina kuwa, ni kuma ne soyayya daga yanzu na kuma na rasa wanda zan yi soyayya da shi sai ɗan ƙwallo? Tabɗi. Ai ni ba zan taɓa auren ɗan gaye ba, sai dai in koma ƙauyenmu na auri sai dai na koma ƙauyenmu na auri ɗan Bala sarkin noma, wanda ake sa ran shine zai zama sarkin noman garin kakata nan gaba kaɗan. To masu sauraro, a nan za mu dasa aya. Sai mun sake haɗuwa a shiri na gaba. Ku ci gaba da danna mana subscribe a tashar mu ta Ramas TV YouTube channel. Za mu ci gaba da saka muku sabon wani littafin mu nan.
Lamarin so damuwa, matsalar so shaguwa.
Lamarin so ya saka ni ina ta zubar da ruwan hawaye.
Lamarin so damuwa, matsalar so shaguwa. Lamarin so ya saka ni ina ta zubar da ruwan hawaye.